Kawai laifi ne baya so.
Ko ke wallahi su ta zo gare mu gaba ɗan wallahi wallahi su ta zo gare mu gaba ɗan mu su ta.
Allah na wannan kada mutum in ba kafa ba ko
Dan bayar yaron nan dan bagon nan dan bagon nan
A'a, shi da ɗan Sama'ila ne.
Dan Sama'ila.
Kana iya wallahi watan da ya same ka nan sai
Dan Sama'ila tana Dan bayar dan Sama'ila.
Ko cewa ko abin da ya bani
Shi da ko shi
Dan baske fara Sama'ila fa ya karye fa.
Allah ba kai da ko shi.
Hanya ta mashi yadda na ga abu. Wanda ya ma
Allah ne
Cewa ya nan kashin wajen ya fashi. Cewa ne a da tsaki.
To duk abin da wala ka
Instructions now given to both fighters by the coaches as they get ready for round two.
Tun ranar da ya wani dambana na ga kamar hannun shi kamar ya ɗan sai ciwo hannun shi da wani gurma ɗan.
Magana ya banza mai ka. An zo cikin taron da
The second
Magana
Instructions now given to both fighters. Overhead.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaba ɗaya masu kallo da kudu da kudu ma da arewa. Da kowa san dai ni ne Zazu ko tuwa ba lafiya mahaukacin kurawan dambe ko duniya ba lafiya. To ni gaskiya yanzu ba abin nan cewa sai ya ce abu na gode ma Allah, kuma na gode ma masu gidaje na, kuma na gode ma iyaye na da yara ƙananu. Ya gaskiya dai wannan wasa ne nasara abu na yin na ya na gode ma Ubangiji kuma ya ka san komai ka ya kuma ka san komai ya ka ya ka san komai ya duk abin da ka bari ya to ga Allah, to ka san Allah da kuma.
Ya kai tsammanin wasan da zai zo maka da sauƙi ko dama ka san zaka sha wahala?
A to gaskiya dai wallahi Allah, to ni dai wasa to ni ji shi ne da to cikin minti 1 da minti ya to shi ya fi Ubangiji ba haka to da ba. Da haka na gode ma Allah, kuma na gode ma duk wani masoyi na wayo da ni goye Zazu o ko tuwa o ba le ba ku kura na gode. Zazu.
Then we had about 2,000 guests. We are having about 5,000, 6,000 capacity. It's been a really interesting journey and made Dambe Warriors scene. Look at the arena. What you have here the last time is not the same thing you have. We elevated the infrastructure of this arena to accommodate the level of global appeal we're trying to create in Dambe Warriors. And as you can see, the security in place has done an impeccable job managing the crowd. Because the first thing I see, we have a level of crowd control. We have the royal father, the Seriki of Maraba is here in the house as well. He has come to visit and enjoy such spectacle. So we want to continually showcase Dambe as a sport that can be exported to the world. Not just from the perspective of the fighters, which they are doing very well, empowering economically and also developing skills development. But we want to show the world that there is a jewel in the savannah that can be Enjoyed across the whole world, basically.
Something someone wants to understand, Dambe Warrior, is it a national or international event?
It is a national event at this level. It's an international spectacle enjoyed by everybody. So in the near future, you'll be watching the fighters being taken to Riyadh, Mecca, London to participate at the international level because the appeal has been created. We have foreign fighters who are helping us give our fighters that level of exposure, international exposure as well. And that is what you're going to witness in international fighters. Having a foreign fighter coming again around. Season one, we had a fighter from Saudi Arabia. We have a fighter from Algeria. Really on the watch out, having a fighter from the United States of America. The appeal is there. So it shows you already that the platform to build an international spectacle has already been put on ground.
Indeed, this is very event.
Ya yi yawa mana.
What are your special call the fighter?
Takaita mana. Brief.
What is
Your special message to the fighter?
Brief, brief.
So for our fighters, well, we continually preach the message of making sure that they are disciplined. The sport brings about a level of discipline for fighters to continually become positive role models in society. We are empowering our youth, we continually inspire the next generation of fighters as well, putting them on the right track, staying crime free, drug free, and making sure everything is perfectly executed across board.
Kun je jihohi da dama, ciyaman, yanzu wace jiha ce a gaba? Kun halarci jiha daban-daban an buga wasa, ga ku a Nasarawa, wace jiha ce a gaba bayan Nasarawa?
Kamar yadda ga an buga a Katsina, an buga a Niger, an buga a Nasarawa State, to yanzu insha Allah wasanmu na gaba a birnin Lagos za mu buga shi in Allah ya yarda.
Wani sako kake da shi ga ma'abota kallon wasan dambe?
Ina kira ga ma'abuta kallon wasan gargajiya wanda muke tare da ku yau da gobe har abin da ya kawo yanzu, ina ƙara kira ga supporter su yi tururuwa su zo kallon wannan dambe da ake yi shi. Dambe ya samu ci gaba, ya samu canji. Akwai matakan tsaro, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai vigilante, akwai boxer saboda kare lafiyar supporter. Ko ba haka ba? Don haka ina ƙara kira kuma ga gwamnati, ga masu hannu da shuni. Wannan wasa wasanmu ne na gargajiya, wasanmu ne na gargajiya. A haɗa hannu da ƙarfe, muna neman duk wanda zai shigo ya bamu gudunmawa a cikin wannan kamfani. Muna bukata saboda me? Muna son ci gaba. Wasan nan namu ne na gargajiya. Ka diba ga Nijar yadda suka ɗauki kokuwa, ka diba ga ƙwallon ƙawa, ba wasan mu ne na gargajiya ba, amma yanzu ya zama wasan duniya, mu ma mun ɗauka. To haka muke son wannan wasan dambe, Allah ya yarda, ya shiga duniya kamar yadda ƙwallo ta shiga duniya. Dan dambe ya gina gida kamar yadda ɗan ƙwallo ta gina gida. Dan dambe sai mota ta hawa ya ji daɗi. Dan dambe ya taimaka ma ɗan uwan shi, ya taimaka ma garin su, ya taimaka ma jihar shi, kamar yadda ɗan ƙwallon nan na Kano yake taimaka ma